Merci pour ces communications de haute importance.
A tabbas wannan rana ce ta jin daɗi wadda za mu ce al'umma, kamar yadda kuke gani, ga mu a cikin da ake rantsar da shugaban ƙasa, yadda abubuwa suke wakana, ana jin daɗi, mutane suna ihu saboda adalcin da Tchiani yake yi a ƙasar Nijar. Wannan na shugabanci ne da yake yi. A yau ne dai ake rantsar da Tchiani, kamar yadda kuke gani, manya-manyan mutane suna bayani, suna tofa albarkacin bakinsa. To ga shugaban ƙasa nan shi kansa ya fito yana jawabi, yana yi wa al'ummarsa jawabi abin sha'awa. Kowa ya nutsu yana magana ɗaiɗai, masu ɗaukar hoto na ɗaukar hoto. Wannan dai sai dai mu ce alhamdulillahi, Allah ya kawo mu shekara ta kawo mu lokaci zamani. Haka lokaci yake, nan da nan sai ka ga abu ya zo ya wuce kamar ma ba a yi ba. Kamar yadda kuke gani, cincirindon mutane ne inda aka taru a auditorium ake wannan hidimar biki. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce masha Allah. Lokaci ya kawo mu da aka rantsar da shugaban ƙasa kan shekara biyar-biyar da za a yi nan gaba. Da ga manya-manyan baƙi nan a high table, kamar yadda kuke gani, sun tsaya suna sauraron bayanin shugaban ƙasa. Mai kallo, me za ka iya cewa ga wannan taro da ake yi? Wani ba za ka iya tofa albarkacin bakinka a ciki? Me za ka iya cewa? Ka rubuta mana a comment section. AMD TV ce take kawo muku wannan live daga Nijar ɗin. Kamar yadda kuke gani, shugaban ƙasa ne yake bayanin yadda abubuwa suka kasance a ƙasa, kuma yana bayanin irin cigaba da aka kawo a ƙasa. Sannan kuma yake yin addu'an waɗanda suka rasu, ya Allah ka yafe musu kurakuransu da kuma sauran abubuwa. Yake yin bayani akan yadda ya zo ya tsinci mulkin nan, kuma yadda yake fuskantar ƙalubale ga waɗanda ba sa goyon bayan wannan mulki da yake yi. Ala kulli halin, idan mutum yana mulki to dole sai ka samu 'yan adawa. To Nijar ɗin dai tana ɗaya daga cikin waɗanda suke fama da 'yan adawa da wannan gwamnati da aka kafa ta soja tun karɓarta daga hannun farar hula. Kamar yadda kuke gani, manyan baƙi ne suke zaune a high table suna sauraron shugaban ƙasa yana jawabi ɗai-ɗai, a inda yake musu godiya da nuna ƙauna da yadda suka zo suka halarci wannan abu har wannan abu ya zo ya samu. Ga sojoji kuma suma, janar janar da kuma gwamnoni, su ma duk sun halarci wannan waje, inda ga kuma sarakuna na gargajiya na Nijar su ma sun halarci wannan taro da ake gudanarwa a yau ɗin nan. Wannan taro sai dai mu ce masha Allah, an tara mutane, jama'a, kowa ya zo birni da ƙauye saboda a yi biki, a taya murna, a kuma rantsar da shugaban ƙasa. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillahi, Nijar sabuwa. Da dai za mu taya Baba Tchiani addu'a, Allah ya ba shi ikon riƙe mu amana da sauran yi mana abubuwan da ya kamata ya yi. To kai mai sauraro, wani fata za ka yi wa Tchiani da kuma 'yan Nijar akan wannan Ƙudiri da ya ɗauka. Sannan kuma a bayaninsa yana yi wa waɗanda 'yan ta'adda suka kashe ba ji ba gani, da yake yi wa iyalan waɗanda suka mutun, yake musu jaje, yake musu alƙawari akan cewa insha Allahu duk wannan abun zai zo ya wuce. Amma ba zai wuce ba, dole sai sun zo sun ba da haɗin kai, sun goyi bayan abubuwan da kuma matakan da ake ɗauka. Da sojoji janar-janar ga su nan su ma suna sauraron abubuwan da yake faɗa akan Nijar ɗin. Ga kuma malamanmu duka suna saurara su ma. Ba abin da za mu ce sai dai masha Allahu da Allah ya kawo mu wannan rana inda muna gani da idonmu. Wannan rana ce ta jin daɗi. Za mu kawo muku abin da yake wakana bayan shugaban ƙasa ya gama jawabinsa. Wannan dai jawabi ne da yake yin sa mai tsawo da mutane suke saurara sosai, saboda yana da matuƙar amfani ga al'ummar Nijar da sauransu. Shi yasa kuka ga kowa ya zauna ya yi shiru yana saurarar abubuwan da suke faruwa. Ku danna mana subscribe, ku latsa mana ƙasa ƙararrawa in dai wannan abin ya burge ku. Nijar ƙasarmu ce ta gado, dole mu taimake ta, dole mu yi mata abubuwa da zai kawo mata ci gaba ba ci baya ba. Ina kawo muku wannan labarai ne domin ku san abubuwan da suke faruwa a ƙasarmu Nijar da kuma ƙetare. So ku yi share saboda 'yan uwanmu da suke ƙasashen waje da suke Najeriya da sauran ƙasashen Afirka su ma su ga abin da ake yi a yau yau ɗin nan. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah. Lokaci ya zo, lokaci ya kawo mu. Muna roƙon Allah, Allah ya daɗa mana nisan kwana, mu ga yadda za a ƙare wannan mulki lafiya. Muna roƙon Allah, ba mu za mu yi ba, Allah kai ne kake yi. Allah ka dafa masa da hannunka. Allah, duk yadda za a yi Nijar ta zama sabuwa fil, ya Allah ka dafa masa. Yana da manufa mai kyau a Nijar. Ya Allah ka dafa masa ya yi wannan mulki yadda ya kamata. In dai kai masoyin Nijar ne, ka yi mana like saboda za ka so Nijar ta ci gaba. In dai kai masoyin Nijar ne, dole wannan addu'ar za ta burge ka. Za ka so Nijar ta ci gaba. Allah ya ba wa Tchiani iko yadda zai kakkaɓe 'yan ta'adda da wasu abubuwa da suke ta faruwa a Nijar ɗin ba a bisa ƙa'ida ba. Da yake yin bayanin cewa yanzu tattalin arziki ya soma haɓaka da sauran abubuwa, da yake zance na yadda za su ƙarara tsaro ga faɗin ƙasar. Duk dai wannan yana fitowa ne daga bakin Sa Abdurrahman Tchiani. Ku biyo mu, za ku ji labari na gaba. Mun gode AMD TV.